Bahaushe tashar da ke tsaye gaskiya kuma idacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Asabar 29 ga watan Jumada Thani, shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 20 ga watan Disamba shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci gwamnonin Najeriya da su baiwa ƙananan hukumomi 'yancin kashin kansu kamar yadda kotun ƙola Najeriya ta ba su. Tinubu ya bayyana haka ne a taron kusoshin jam'iyyar APC da aka gudanar a Abuja. Ya ce bayar da damar da kuma haɗin kai a tsakani zai taimaka wajen samar da ci gaba. A nan ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce kasafin kuɗin shekarar 2026 ya fi mayar da hankali kan tsaro da abubuwan more rayuwa da bunƙasa harkokin kasuwanci da tattalin arziki. Tinubu ya bayyana haka yayin gabatar da kasafin kuɗin na shekarar 2026 a zauren majalisar dokoki ta ƙasa. Ya ce kasafin zai kuma baiwa harkokin ilimi da lafiya muhimmanci. Shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya sake duba matakin janye 'yan sanda daga baiwa muhimman mutane kariya. Akpabio ya bayyana haka ne yayin da shugaba Bola Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2026 a zauren majalisar. A cewar sa, cire jami'an tsaron 'yan sanda daga gadin manyan mutane na iya sanyawa 'yan majalisar su gaza ziyartar mazaɓunsu. Rundunar 'yan sanda a jihar Delta ta kuma wato ta kama wata mata bisa zargin siyar da jariri kan kuɗi naira miliyan 1.500. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Bright Edafe, ne bayyana haka. Ya ce jinjirin mai watanni 2 tuni aka kuɓutar da shi. Shugaban sojin saman Najeriya Calvin Aneke ya wato bayar da umarnin ci gaba da lugudan wuta akan 'yan bindiga a faɗin ƙasar. Calvin ya bayyana haka ne a Kaduna, wanda ya ce akwai buƙatar matsin lamba da amfani da ƙwarewa wajen magance ayyukan 'yan bindiga a Najeriya. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kwa da kwa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mini lafiya.